Ni ma 'ya ce. Littafi na shida. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da da suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Ni ma 'ya ce, littafi na shida. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na biyar, mun dakata ne daidai inda a Lagos kuwa ya malam ya gama haɗa dukkanin wani plan akan Baby. So yake aiki ya rage mishi ya aiwatar da abun da ya yi niyya akan Baby. Da zaran ya samu lokaci cikin satin nan zai shiga Kano. Waya ya ɗaga ya kira Taufik. Bayan sun gaisa ne yake shaida masa idan ya samu dama zai shigo Kano. Ya ce shi ma yana wurin aiki. Sai ƙarshen sati zai koma Kano. Suka yi sallama. A littafin da gabata masu saurare, a wurin muka dakata, wanda ni da ku ba mu san me zai kasance ba. Yanzu sai mu ce kai tsaye mu bi Halimatu Sadiya Muhammad wanda ta rubuta labarin don jin yadda al'amarin zai kasance. Gudu sosai Baby ke yi, bata san inda take jefa kafarta ba sai saman titi, ji kake ki an take birki. Wata mace ce ta fito tana faɗin subhanallah, ta nufi Baby a hanzarce. Yarinyar, daga ina haka? Baki ji ciwo ba ko? A razana Baby ke juye-juye, inan ta gane Baby ba cikin natsuwa take ba. Ga hannunta da aka kama aka tsatsaga da reza, sai zugi yake mata. Ta koma kamar sabuwar kamun hauka, rungume ta matar ta yi tana shafa bayanta a hankali, tana tofa mata addu'o'i har ta samu ta natsu. Mutane sai kallon su ake. Ta riko ɗayan hannunta mai lafiya ta shiga da ita mota suka nufi Nabi Private Hospital. Ta tambayi head recorder ina doctor, ya ce sai sun saya card 500 naira kafin su ga nurse da on duty. Babu musu ta cire wanke ta bayar. Aka tambayi Baby sunanta, ta ce Baby kawai. Matan ta ce rubuta haka nan, ta ba da shekaru da address wanda ta ga ya dace. Aka nuna musu wani ofis, wata nurses ce zaune tana aiki. Suka gaisa, ta nuna mata hannun Baby tana mata bayanin tsautsayi ya ritsa da ita. Ta zo giftawa, Allah ya sa dai bata ji rauni ba, sai wanda ke hannunta wanda bata san yadda ta yi ta same shi ba. Kallon Baby ta yi da kyau, ta duba hannun nata ce, wannan wani irin zalunci ne? Yanzu haka ba wurin iyayenta take ba ko yarinya? Gyaɗa kai ta yi tana faɗin, papa, papa na ya kai ni gidan Anti Shukura, ya ce ya tafi Lagos, shine da na fasa mata ruwa da kula ta mu haka. Nurse ɗin ta kalli matar, Hajiya kin ji ko? Na sani wanda ya san zafin haihuwa ba zai taɓa wulaƙanta ɗan wani ba. Yanzu bari a yi dressing wurin. Ya kamata mu nemi iyayenta gaskiya. Tana haɗa kayan aiki suna tattaunawa da Hajiya Barki. Baby dai na faman kuka, sai da aka kira wata nurse ta riƙe ta, aka fara mata injection, sannan aka fara wanke wounds ɗin. Duk da allura da aka yi mata na kashe zafi, sai da ta sha kukanta aka wanke tas, sannan aka naɗa hannunta da bandage. Sai painkiller aka bata. Hajiya ta biya komi. Nurse ce ta ce, "Baby, kina zuwa school?" Ta ce, "Eh, da nake wurin Ammi, amma yanzu gidan Anti Shukura bana zuwa. Yanzu kina da namban Ammi ko za ki gane gidanta a mayar da ke can?" Ta ce, "Ban da namban nata. Idan mu na gidanmu na farko na sani, ba zan gane wanda ta koma yanzu ba. Gidan Anti Shukura kawai zan iya ganewa." Ta ce, "Shikenan Hajiya, ki kai ta can, amma ya kamata ki tsorata matar kada ta kashe yarinyar mutane ba a sani ba." "A haba, kada ki damu, aikina ne." Hajiya Bilki barista ce. Motar suka shiga, Baby na mata kwatance har gidan. Lokacin da suka shiga, matan gidan an yi cirko-cirko ana gulma. Shukura za ta kashe yarinyar mutane, har da addu'a suke Allah ya sa iyayen yarinyar su kulle ta. Sai ganin Baby suka yi tare da wata amshakiyar Hajiya sun shigo. Cikin sakin fuska Hajiya Bilki ta yi sallama tana gaishe su, kowace gulma na cinta suka amsa. A'a, a tunaninsu ita ce mahaifiyar Baby da 'yan sanda ta zo kama Shukura. Baby na nuna mata hanya har cikin ɗakin Shukura da ke kwasar bacci hankalinta kwance. Yamma ta yi, bata ga daɗiyar mutane ta dawo ba, amma bata damu ba, bata ɗaga hankalinta ba. Sallama Hajiya Bilki ke kwaɗawa a cike da masifa. Shukura ta tashi ta yi zuru ta yi tozali da Hajiya Bilki. Ainihin jikinta ya fara rawa, ta fito tana ta rasa ma wurin zama, har ƙasa ta kai kanta tana kwasar gaisuwa. Hajiya Bilki ta ce, "Ina mijinki?" Tana kame kame ta ce, "Ta tafi anguwa ne." "Okay, zauna." Anti Shukura ta zauna, ita kuma tana riƙo hannun Baby. "Shukura, shawara zan baki a matsayina na mace ‘yar uwanki kuma lauya mai aiki da ƙungiyar kare haƙƙin mata da ƙananan yara, wato Women Right. Hasashe na ya zama na gaskiya, ba ke ce mahaifiyar Baby ba, Allah ne ya haɗa ku. Zan so ki ji tsoron Allah ki riƙe ta da amana.
Ɗa na kowa ne, ba lallai ɗan da ka haifa shine zai duba ka ba. Allah kaɗai ya san abin da zai zama nan gaba. Wannan abin da kika mata a yau ya zama child abuse, wanda za a hukunta ki a kai. Amma me? Ina baki shawara da ke kiyaye gaba saboda abin duniya fiya wata na 200. Kulan da bai wuce tuke ba, za ki ɗauki makami wato reza ki tsaga yatsun yarinya ɗaya bayan ɗaya har yatsanta biyar. For goodness sake. Babu zuciya a ƙirjinki ko babu imani ne a tattare da ke? Bayan duka da ta sha bai isa ba, har da amfani da makami? That is beyond reasonable doubt. Gaskiya is too much for her at her age. Wannan ya zama na domestic violence. Zan baki shawara guda ɗaya mai muhimmanci. Idan har kin san ba za ki iya riƙe ta ba, kindly take her back to her parents. Idan lallai sai kin zauna da ita, dole kada ki sake ko da wasa ki sake ɗaura mata talla. Kada ki sake dukanta domin ita ma ‘ya ce kamar kowacce. Kasancewarta ba ke ce kika haife ta ba, that will not be an excuse for you to maltreat her. Madam Shukura, Madam Shukura. Yanzu irin firgicewa da ta yi, ba don Allah ya kiyaye ba, wa ya san ma inda za ta shiga? Ta haye saman titi da wani mara imani ne ya kaɗe ta, ta ji rauni ko ta rasa ranta a garin gudu, kuma shi ma ya gudu, to ya kenan? Na haɗa ki da girman Allah ki mayar da ita wurin iyayenta kawai, cause zan sake dawowa gidan nan wurin mijinki. Idan na samu labarin sun yi mata wani abu, zan sa ɗaure muku wallahi. Ta miƙe tsaye, ga ledan magungunan ta nan. Yanzu a bata abinci ta ci, sai ta sha magani ta kwanta, tana buƙatar hutu. Kada a tashe ta sai ta tashi da kanta. Ok Hajiya, ba za a sake ba, wannan ma ba plan na ba ne. Ya Abu ya ce mata a yi shi. I promise such mistake will never happen again. I swear, madam. Hajiya Balki na riƙe da hannun baby ta ce, a to, yanzu dai is late for you. Shekaru na 10 da aure ko miscarriage ban taɓa samu ba. Kin samu fine girl from nowhere kina maltreating nata. Zan dawo da mijina, idan ba kwa son ta ku bani. Tana magana tana tafiya riƙe da hannun baby. Shukura na bin su a baya har wurin mota tana godiya. Shafa kan baby ta yi, ki haƙuri baby, kin ji? Allah na tare da mai haƙuri, insha Allah za ki ga riban haƙuri, sai na sake zuwa insha Allah. Baby na sharan hawaye ta ce, na gode, jiki a sanye Hajiya Bilki ta ja motar ta ta kama. Kamar kada ta rabu da baby, Allah ya ɗaura mata san baby matuƙa. Suna dawowa cikin gidan aka sheƙe da dariya ana nuna Shukura. Masu Allah ƙara na yi, masu kuma nadama na yi. Dama tafiya aka yi da ita suka ta faɗi. Ita dai bata tanka ma kowa ba domin akwai mugun tsoro da ta yi. To, ba gwani sai Allah. Special bread ta ɗauko ta zuba stew da ice fish a plate ta ajiye ma baby a gabanta. Bata ce ƙala ba ta fice. Baby kam ta shiga ci saboda tun ruwan koko da Safiya ta bata da safe bata sake cin komai ba. Gashi yanzu yunwa take ji kuma ƙarfe 5. Sai da ta ci ta ƙoshi sannan ta kira ta ƙara da ruwa ta sha magani ta kwanta, aiko sai bacci. Shukura na zaune ƙofar ɗaki, abun duniya duk ya biya ishe ta, har magariba baby bata tashi ba. Ba fita ta yi ta siyo musu amala da miyar yauƙi. Lokacin baby ta tashi da tsamin jiki, sai hawaye take saboda zogin da hannunta ke mata. Shukura ta shigo, "Sorry baby, oya come let me bath you." Baby ta girgiza kai domin a tsorace take da Shukura. "Okay, come and brush your teeth before you eat again." A hankali ta buɗe baki, "I want to pray." Cike da mamaki take kallon baby, ga hannu naɗe da plaster. Jiki a bandeji ne ko zan ce koya ne? Gaba ɗaya jikinta a kukkuje, tana kiran sallah za ta yi. Ai kuwa bata hana ta ba, a hankali ta tashi, Shukura na zuba mata ruwa tana alwala da hannu ɗaya har ta idar. Aka shimfiɗa mata sallaya ta zauna ta gabatar da sallolin da ke binta, ta yi addu'a ma iyayenta kamar yadda ta saba kullum da koyaushe, sannan ta ci amala kaɗan ta sha magani, nan ma ta buge sai bacci. Kamar saboda tsoro ko tsakar gida ma Shukura bata fita ba. Hira da ta saba zuwa da Bobi ma bata je ba. Tun daga ranar Shukura ta sauƙaƙa ma baby kulawa na musamman take bata. Abinci akai-akai, ita ce ke mata wanka, ta wanke kayan baby duka ta goge, ta mata kitson roba mai kyau. Komi ta samu baby ce har mijinta ya dawo daga Katsina. Lokacin hannun bai gama cika ba, amma suna zuwa dressing a wani chemist kusa da su.
Tambayar duniya Shukur ta ƙi sanar da shi abun da ya samu Baby. Ita ma Baby da ya tambaye ta ta ce babu komi, gajiya ya yi. Ya ƙyale su cike da zumuɗi ya faɗa ma Baby papanta zai zo ƙarshen sati su tafi tare. Ai kuwa ta shiga murna sosai, tana farin ciki za ta rabu da wahala. Yanzu alhamdulillahi babu abun da Baby ta rasa gidan Taufik sai ilimomi, domin babu boko babu islamiya. Da ta gama kama ma Shukura aiki ta yi ta ci gaba da zaman banza saboda bata da abokiyar hira sai Safiya, wacce rabin labarin ta gulma ne na 'yan gidan. Ya malam ba shirin zuwa Kano ne ya yi ba, aiki ne ya taso musu na gaggawa kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda aka zaɓa zuwa dajin nan wanda za su shafe watanni a ciki. Waya ya ɗaga ya kira Taufik yana ƙara bashi haƙuri akan ya ƙara riƙe mishi Baby har ya dawo, zai turo mishi wasu 'yan kuɗaɗe ya ƙara a wurin hidimar Baby. Godiya sosai ya ma ya malam irin kulawar da yake da su akan Baby. Fatan alkhairi ya yi ma ya malam da addu'an samun nasara akan abokan gaba so kashe wayan. Abun da ke ba Taufik mamaki, tunda Oga Aminu ke kira bai taɓa tambayar lafiyan Baby ko ya ce a bata waya su yi magana ba. Shukura kam tun tana ɗari-ɗari kada Hajiya Balki ta dawo gidan mijinta ya san zaluncin da ta yi ma Baby, har aka kwashe wata ɗaya bata dawo ba. Ta saki ranta idan muguntanta ya tashi mata babu aikin abinci sai ɗiban ruwa, wani lokaci har da wankin underwears ma tana bata. Boza da singila na Taufik duk ita take yi. Alhaji Habu ya samu kawun shi da maganar auren Ammi, bai ɓoye mishi komai ba akan rayuwarta, sannan ya sanar da shi kuɗi irin auren da ta yake aurenta da yake da shi ƙudirinsa. Kawu Idrisu ya ji daɗin wannan ƙudiri na Alhaji Habu, ko babu komai zai ceto rayuwarta daga halaka ta hanyar raya sunnar ma'aiki. Ya kuma nuna mishi ya kamata su je ga iyayenta kamar yadda ta faɗi, tunda ummanta na da rai a ɗaura aure a can. Alhaji ya ce ya fi so Kawu Idris ya zama waliyin Ammi a ɗaura auren, daga baya za su tafi ga iyayenta. Ya ce Allah mana jagora. Tun daga lokacin aka fara shirye-shiryen auren, ba wani shagali da za a yi, amma Alhaji ya saki kuɗi saboda saura wata ɗaya ta kammala istibra'i a ɗaura aure. Tare da uwar masu gida suka haɗa lefe daidai yadda take so. Ga gyaran jiki tana sha shi, hatta na ɗau komai da komai an haɗa mata. Ana ɗura mata kayan sha ma, ana cusa ma gabanta wasu abubuwa dai wanda Alhaji Habu ya sa masu gyara suke yi da wanda ita ma ta sani. Lokacin da Alhaji Habu ya je ma matar shi Hajiya Mariya da maganar aure, ko a jikinta, domin ta san babu abun da ta rasa a gidan mijinta kuma ba wuri ɗaya za su zauna ba, menene matsalarta? Fatan alkhairi kawai ta yi mishi. To, Hausawa, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ranar Juma'a bayan sallar Juma'a aka ɗaura auren Alhaji. Aka ɗaura auren Hadiza Aminu Ammi da Alhaji Abubakar Maga Alhaji Habu akan sadaki ₦50,000. Bayan ɗaurin aure aka gabatar da walima na cin abinci a cikin gidan gonan shi. Can gidan kuwa 'yan daudu da 'yan bariki sun cika ana ta shagali, sai kiɗa ke tashi ana cashewa. Ita kan Baba Mairo sai mamaki take, ina Ammi ta samu wannan zugan tsirarar. Zugan tsiyar. Amarya ta sha kwala. Ta sha kaya na kece raini, ta zuba gwalagwalai sai sheƙi take, ana ta shagali har dare. Lokacin daga amarya sai Baba Mairo wacce ta ƙara gyara gidan. Alhaji Habu ya shigo da sallama hannun shi riƙe da leda. Baba Mairo tana kicin tana wanke plate da suka ɓata suka gaisa. Ya haura sama, amarya tana zaune a saman gado cikin wani voile lace mai ɗaukar ido, ta sha kwalliya sosai. Da sallama ya shiga ɗakin sai fashewa ta yi da kuka sosai kamar wacce aka aiko ma saƙon mutuwa. A hankali yake takawa har zuwa inda take, ya zauna saman bed, leda da ke a hannun shi ya je ya aje saman chest of drawer, sannan ya rungumo ta yana tapping bayanta har ta yi shiru tana sauƙi ajiyar zuciya. Yau rana ce na farin ciki ba kuka ba, yanzu ki tashi mu yi alwala mu gabatar da nafila raka'a biyu domin miƙa godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana. Jiki a sanye ta yaye mayafin da ke saman kanta, ya riƙo hannunta har toilet, sai da ya fara alwala sannan ya bata wuri ta yi, ko da ta fito ma har ya shimfiɗa babban darduma yana jiranta. Hijab ta ciro cikin wardrobe ta bi bayan shi, ya tadda sallah a sujjada ya same ta. Suka idar da sallah sun kai kusan mintuna 10 kowa koro addu'a yake Allah bukatun shi, kafin daga bisani ya sallame ya haɗa hannayen shi biyu ya shiga kwararo addu'a tana amsawa da amin har suka shafa a fuskan kowa. Ya juyo ya fuskance ta.
Ya mata 'yan tambayoyi akan addini. Alhamdulillah, abin da ya shafi shika-shikan musulunci, tsarki, alwala da sallah, ta bashi amsa daidai, sai ɗan abin da ba za a rasa ba. Miƙewa ya nufi ƙofa ya fito har a falo ya rufe. Ya shiga kicin ya ɗauko plate da cups ya dawo da sallama a hannu ya miƙa ya ɗauko leda da ya shigo da ita. Gasassun kaji ne guda uku a ciki sai Hollandia yogurt. Ya kalle ta, "Amarya, bismillah." Cike da jin nauyin shi ta ce, "Na ƙoshi, ka ci kawai." Ya kwaikwayi yadda ta yi maganan, shi ma ya ce ya ƙoshi. Da ta ga dai da gaske ba za da ya ga dai da gaske da ta ga dai da gaske ba zai ba, ta saka hannu yana bata a baki tana bashi har suka yi rabin ɗaya. Ta nuna da gaske a ƙoshi take. Ya kwashe kayan ya nufi firij da su. Toilet suka koma a tare suka yi wanka da brush suka fito kowanne ɗaure da tawul. Ta haye kan ƙarshen gado ta kwanta tana karatu addu'a, tana karanto addu'ar kwanciya daga bacci. Shi kuwa yana tsaye yana fesa turaruka har ya kammala ya hayo gadon tare da jawo ta jikin shi yana shafa bayanta. A hankali cikin ƙwarewa tun tana noƙewa har ta saki jiki komai ya wakana a wannan dare. To, sun kai wani lokaci kafin suka samu natsuwa sannan ya yi kissing forehead nata. Bacci ya yi gaba ɗaya sai da suka farka da asuba. A gurguje ya yi wanka ya nufi masallaci ya bata wuri ta yi wanka ta fara gabatar da nafila kafin farilla. Ta jima sosai cikin sujjada tana addu'a Allah ya ba su zaman lafiya da zuriya ɗayyiba. Allah ya ji kan mahaifinta ya bata ikon ganawa da ummanta kafin ta koma ga mahaliccinta. Ko da ya shigo tana karatun Alkur'ani mai girma, wuri ya samu ya kwanta har ta kammala ta aje komai cikin girmamawa ta gaishe shi. Riko ta yayi zuwa jikin shi, "Amarya, ba kya laifi ko da kin kashe dan masu gida." Fari ta yi da idanuwa, "Wace ni? Ni fata na Allah ya albarkaci auren mu, Alhaji na." Ya amsa da amin ta ƙara shigewa jikin shi. Ba a ɗauki lokaci ba bacci ya kwashe su baki ɗaya. Kun san cewa da daddare dai ba a samu aka ɗan yi bacci sosai ba. Kiraye kirayen wayan Alhaji da ke ta yi akai akai ya sa ya tashe su daga bacci. Tsaki ya ja ya miƙa hannu ya ɗauko wayan. Yadda yake amsa wayan zai nuna maka wanda ake wayar da ita tana da matuƙar muhimmanci a rayuwarsa. Jiki a sanye Ami ta shige toilet ta yi wanka, ko da ta fito ya bar gidan. Jiki ba ƙwari ta shirya cikin superwash babba, duk da ba makeup ta yi ba. Amma fa ta yi kyau sosai. Ta sauko lokacin Baba Mai Roma tana kicin, suka gaisa ta mata har suka kammala breakfast ɗin. Suka shirya a tebul ta dawo falo, shiru Alhaji bai dawo ba. Sai zuwa ƙarfe 11:30 ta ji tsayuwar motar shi. Da hanzari ta fito har wurin mota ta tarbe shi. Ya fito tare da ware mata hannayen shi ta shige jikin shi ya rungume ta tsam yana shakar kamshin jikinta. "Honey, but you look stunning." "Thank you," ta ce. Suka nufi ciki yana kame-kame wai uwar gida ce ta kira shi, yara sun damu ba su gan shi a gidan ba, shine ya je ya gansu. Murmushi ta yi kawai duk da a ranta ta ji babu daɗi. "Mu je, breakfast na jiran ka." "Aush, suyi, da baki jira ni ba na yi breakfast tare da su, shine fa dalilin da ya sa ma ban dawo da wuri ba." Har ga Allah bata ji daɗi ba, amma ya ta iya, haka za ta haƙura tun da mijin wata ta aura. Ruwan tea kawai ta iya sha. Ya kwala mata kira ta haɗa mai ruwan wanka, babu musu ta taya shi har ya shirya cikin yadi navy blue mai laushi ya ce zai tafi can gidan kawu Idrisu. Baƙin da suka zo daga ƙauye yau za su juya a sallame su, shi yasa ni suka je za su yi sallama. Har wurin mota ta raka shi ta buɗe ya shiga. Ta zauna saman laps ɗin shi ta saƙala hannayenta duka biyu. Sai da ta yi mai isanta sannan ta ce, "A dawo lafiya, Allah tsare hanya, please don't stay long." Jikin shi a mace ce, "Insha Allah I will be back soon." Ya ja motar tana tsaye har ya fita, ta sauke nan nauyin ajiyar zuciya ta dawo ciki zuwa ɗakin. Baba Mairo da sallama ta shiga. "Barka da rana, Hajiya." "Barka dai Baba, ya gajiyan aiki?" "Babu gajiya Hajiya, ko me za a girka na rana? Ko me za a yi?" "Ki huta kawai Baba, an jima zan girka, sai idan kina da buƙatar wani abu ki girka da kanki." Hira suke suka ji sallama alamar sun yi baƙi. Fitowa suka yi, Baba Mairo ta buɗe ƙofa sai ga mata kusan shida da yara ƙanana, daga gani 'yan ƙauye ne. Bayan sun gama shigowa ne direba ya gaishe ta yana mata bayani Alhaji ne ya ce a kawo su su ga wuri kafin su koma. Ta ce, "Okay. Shi Alhajin yana ina?" "Ya wuce gidan Hajiya, uwar gidan shi kenan." Ciki ta dawo suka gaisa da bakin suna mata bayanin 'yan uwanta ne su, 'yan uwansa ne su. Murmushi ta yi, "Ai direba ya min bayani, bismillah ku zauna mana."
Baba Mairo ta ɗauko musu drinks da snacks. Ammi ta ɗauko food plus cikin kayan breakfast ɗinsu na pepper soup ɗin kifi ɗanye ta ajiye musu. Yaran sai wasa suke a falon. Wasu har center table suka hau, bata ce da su komai ba. Baba Mairo ta ba umarni ta ɗaura shinkafa, shiga kicin ta yi ta haɗa miya har aka kira sallar. Alhaji bai dawo ba. Lokacin ta kammala miya ta nuna ma bakin ɗakin da baby ta yi zama, suka shiga suka yi sallah. Ta koma ɗakin da ta yi wanka ta gabatar da sallah ita ma. A gaggauce ta shirya cikin gizna sky blue, ta zuba gwalagwalai ta fito. Suka gabatar da baki da abinci da drinks, sai yaba mata suke tana ƙi, suna faɗin ta fi Hajiya Mariya mutunci da kulawa, har suka ga direba ya ce su fito, Alhaji ya ce motar da zai mayar da su ya iso. Ta ba su kyautar sabulai da turaruka masu sauƙin kuɗi, ta raka su har wurin mota suka tafi. Alhaji Habu bai dawo gidan ba sai bayan sallar isha, ya ce ta shirya za su fita. Babu musu ta saka Arabian gown maroon wanda ya sha stones, ta yi rolling veil nashi. Ba su tsaya ko ina ba sai bakin gate ɗin wani babban gida a unguwar Lamido Crescent. Ya yi horn, mai gadin ya buɗe musu. Girma da faɗin gidan ya ninka nata sau 5. Riko hannun ta yi har babban falon na gidan, ya ce ta zauna, yana zuwa ya haura sama. Furniture set biyu ke falon saboda girman shi. Wallpaper ne zagaye da bangon falon, ga set na kayan kallo masu kyau da tsada, sai sanyin AC da kamshi ke tashi daga gefe. An tafka tafka tafkan window size hotuna. Hajiya Mariya ne rungume da yaranta, wani tare da Alhaji, wasu kuma ita ɗaya. Nan ta fahimci gidan uwar gidan shi suka zo. Nan take gaban ta yanke faɗi ganin irin kyau da tsari na Hajiya Mariya. Har kusan mintuna 30 ba su fito ba, har ta fara ƙosawa da zamanta. Ta ji alamar saukowa da hayaniyar mutane, ko da ta duba Alhaji Habu ne rungume da yaran shi. Hajiya Mariya na take musu baya cikin shiga na alfarma. Lace ɗin da ke jikinta ya kai kimanin 50,000, banda ma gwalagwalai tun daga kan kunnenta, wuya har ƙasa. Hannu za su kai 200,000. Hakanan sarƙa, in na tsaya zan muku lissafin ma ba ganewa zan yi ba, dama dai Nana tana nan ne ta faɗa mana kuɗin shi. To, a taƙaice dai nan take Ammi ta duburbuce domin Hajiya Mariya ta yi mata zarra sosai wurin kyau, tsari da kuma wayewa. Har suka ƙaraso kallo suke ta suka zauna saman three-seater, yaran suna rungume a jikinsu. Jiki a sanye ta gaishe da Hajiya, lafiya kawai ta ce, ta ci gaba da hira da mijinta cikin harshen Turanci. Yaran ma babu wanda ya bi ta kanta, sai Usman ƙarami ya ce da ita "Hello", ta amsa da "Hi", suka ci gaba da zuba ma daddyn su shagwaba. Ammi ko ‘yar kallo ta koma har zuwa ƙarfe 9:30. Ta miƙe tare da faɗin sai da safen ku. Babu wacce ta kalla bare ma su amsa mata. Alhaji ya kalli Hajiya, me yasa kika yi haka bayan tun a sama mun yi da ke za ku gaisa? Tsaki ta ja, saboda me zan gaisa da ita bayan ta aure mun miji tana neman nisanta ni da yara? Wallahi wallahi ba zan taɓa santa ba. Ta zauna can gidanta, ni ma in zauna nawa. Period. Haba Hajiya, why do you hate her that much? Because she is prostitute pretending to be innocent. Yaran ya kalla ya ga sun zuba mishi idanuwa, ya ce da su zai tafi sai gobe. Nan take Usman ya saka mai kuka zai bi shi. Fa'ida da yake ita ce babba ta ce, "You are not going anywhere, shut up." Sara ta ce, "Mommy, I hate the bitch and I don't want to see her near us again." ‘Yan hannun yaran ta ji suka haye sama. Alhaji na ji yana tsaye yana kallon ikon Allah, yaransa fa suke faɗan haka. Kamar ba ita ce Hajiya Mariya da ta nuna masa babu matsala da auren shi ba. Lokaci ɗaya duk ta bi ta birkita mishi yara, ta birkita masa lissafi, har yaran ma baki ɗaya. Duk yadda aka yi zuga ta aka yi, jiki babu ƙwari ya fito. Amina duƙe ƙasa ta haɗe kai da gwiwa tana kuka, riƙo hannunta ya yi ta ƙwace da ƙarfi. Kada ka sake taɓa ni, mugu azzalumi kawai. Adalci kenan, tunda muka tashi bacci baka zauna ba, kana hanyar gidan nan. Bai ishe ka ba sai da ka ɗauko ni aka ci mini mutunci hankalinka ya kwanta. Wallahi da na san haka kake da ban aure ka ba. Katse ta yi, enough Ammi, da me zan ji? Wani irin cin mutunci kika min? Magana dukanku aka yi ko kuma an miki wani abu ne wanda zaki ce min har ya zama cin mutunci ko zagi aka yi? Shikenan, tunda na auri sarauniyar mata ba zan je ga iyalaina ba ko? For your information, bani da kamar su duk faɗin duniyan nan. You can go to hell. Dama matsalar auren karuwai kenan, wacce bata tashi gaban iyayenta ba, ilimin addini da tarbiyya bai wadace ta ba, babu abin da ta sani ai sai kwana da maza. Wallahi na yi mugun taimaka miki. Despite Abubuwa masu muni da kika aikata a rayuwarki na amince da aurenki. Tun ba a kai ko ina ba za ki fara tayar min da hankali. Me ke jikinki banda fanko? Babu komi, ragowar maza kawai. Ranta ba ƙaramin ɓaci ba da jin kalaman Alhaji Habu a kanta. Cike da ƙarfin hali ta ce, "Dama na san rana makamancin wannan za ta zo, ko ba daɗe ko ba jima sai ka goranta mun. Amma ka sani ba ni ce na ce ka aure ni ba, ra'ayin kanka ne. Haka ni ma ya ce kamar kowacce. Ƙaddarar da ta rabo ni da iyayena ba dan bana son su ba ko kuma ba sa so na ba. Na barka lafiya, Alhaji Habu." Cikin zafin nama ta nufi hanyar gate, yana kiran da sunanta ko waiwayo ba ta yi ba, bare ma ta amsa, har ta fita daga gidan. Shukura na zaune ƙofar maman Daniel suna gulman Aunty Grace kamar yadda suka saba. Ta ga shigowar mijinta yana amsa waya har ya shiga ɗakin, tana zaune wurin gulma, gulma na ta cinta. Baby na zaune ƙofar su Safiya tana bata labarin makarantar bokon su da zalunci da prefect ke yi. Suka ji muryar Taufik yana kiran Baby. Ai da sallama ta shiga ɗakin, ya ce ta kira Shukura su zo tare. Tare suka shiga, ya warware leda da ya shigo da shi, kaya ne na matasa daidai jikin Baby da takalmi guda biyu. Ya kalli Shukura da Baby ya ce, "Yanzu na gama waya da papanki, yana cikin garin nan tun jiya, ashe har sun kammala aikin ya dawo lafiya, yanzu hutu yake. Ya ci haɗa kayanki, gobe za ku bi jirgi ƙarfe 10 na safe zuwa Lagos. Yanzu zan ɗauki fotonki a wayana a cire passport da shi." Murmushi sosai Shukura ta shiga yi domin ta san ya malam ya ba mijinta wasu kuɗaɗe ne kuma za ta samu rabonta a ciki. Baby ta rasa farin ciki take koko bakin ciki, a ce watanninta 3 a gidan papanta bai taɓa waya da ko ita ba, bata sake koda gaisuwa da shi ba. Hakanan kuma bai taɓa turo mata da gaisuwa ba. Haka Ami tun da suka damƙa ta a hannun shi ba su sake waiwayenta ba. Yau rana tsaka a ce za ta bi shi har wani gari Lagos. Ko yaya ma zaman su za ta kasance, oho. Tafi ya katse shirun nata yana faɗin, Shukura za ta gyara mata kai, ta tattara kayanta ga baki ɗaya, komai da komai abin da ta sani wanda take da buƙata ta yi bayani. Allah sarki Baby, in baki gane ba akwai Fatima Jallo za ta kula da ke ko? A Lagos ɗin zan haɗa ki da ita. Kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Uncle, ni ba zan bi papa ba, ni wurinka zan." Ya katse ta, "Za ki ji daɗin zama da papanki domin mutum ne mai natsuwa da kulawa. Ki share hawayenki, Shukura za ta taimaka miki ki gyara komai naki, kin ji?" Ta kiɗa kai, ya share mata hawaye sannan ya ɗauki ta pictures har guda uku da wayar shi. Shukura haushi Baby ta ji tana farin ciki Allah ya raba ta da wahala. Baby na son bijirewa. Wurin wata mata kusa da gidan suka ba da kayan Baby ta wanke ta na kuɗi. Shukura ta tsefe mata kai, ta mata wani kitso, suna ta shirye-shirye. Kafin ka ce me Shukura ta yaɗa labari cikin gida gobe Baby za ta wuce ta huta da wahala, sai taya ta murna ake. Safiya ta ce ma Baby, "Ni kam na taya ki murna za ki bar gidan nan, saboda Ibro ya taɓa faɗa min wai yadda yake samun yatsa cikin fan idan ina bacci, ke ma zai fara saka miki idan kika zo ɗakin mu da daddare ko idan ya kama ki a lungu. Allah na son ki, Ibro bai saka muku ƙaton yatsan shi nan ba, da sai kin yi kuka wallahi." Shiru Baby ta yi tana sauraron ikon Allah, ashe dama saboda haka Ibro ke yawan shishige mata musamman da dare idan an aike ta binta yake a baya. Washe gari tun da safe Shukura da kanta ta yi wa Baby wanka, ta haɗa musu tea, suka yi breakfast, ta ƙara gyara mata kayanta. Zuwa ƙarfe 4:45 ta yi sallama da mutanen gidan domin ya malam ya buga ma Taufik akan ya kawo ta airport, yana jiran su. Shukura har da kukan munafunci suka shiga a daidaita har airport. Ya malam na sanye cikin uniform ɗinsa na sojoji. A gaba an rubuta "A malam." Suka gaisa da Taufik cikin girmamawa. Baby na gaishe shi amma ko kallo bata ishe shi ba. Ya ce da Taufik su jira bara ya zo. Suna zaune a wurin, Taufik na mamakin ikon Allah domin dai Oga Aminu ya ce mai Baby yarinyar shi ne, sun rabu da matar shi, amma menene hujjar shi na nuna mata tsana haka? Sai da aka fara announcing passengers idan suna kusa su matso jirgin su zai tashi, sannan ya ɗauko rafar 'yan dubu dubu ya miƙa ma Taufik yana ƙara mai godiya. Taufik ma godiya ya yi mishi yana ɗaga ma Baby hannu har da hawaye saboda ya shaƙu da ita tun da yake bai taɓa ganin yarinya mai haƙuri da ibada irin Baby ba, duk da bata wuce 11 years ba amma akwai ƙawaici da natsuwa. Cikin jirgin Baby na zaune kusa da yaya malam, ya ɗaura bel ya ɗaura mata, bai sake kallon ta ba, hankalin shi na kan wayan shi da yake kashewa. Baby ta fara tunanin ya rayuwarta za ta kasance tare da wannan mutumi da ko gaisuwa bai taɓa amsa mata ba. Shikenan ta rabu da Ami har abada ba tare da ta amsa mata ɗumbin tambayoyi da take son ta yi mata ko da a nan gaba ba. Ya malam sai lokacin ya ƙare wa Baby kallo, kama take da shi sak, har da bakinta, fatanta, idanuwanta, hanci da bakin nashi gaba ɗaya iri ne.
Baƙin fatan sama irin nata ne. Yanayin jiki ne kawai na Ami, ba don tashin hankali yanzu idan ya isa me zai faɗa wa abokan aikin shi, wace ce baby a wurin shi, bayan kowa ya san bai taɓa aure ba, kuma shi mutumin kirki ne, kowa ya san haka. To, in kai ka san haka, ai Anti Hadiza bata sani ba. Dan anan ina zaune Anti Hadiza ta ce in turo muku littafin nan. Kun ga nan ba za ku ji, za ku ji ne ina kamar ana tura tsohon mota ko? Anti Hadiza tana jira na ne. To duka duka anan muka dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance. Littafin ne ma ya ce littafi na shida ne muka yanzu ko za mu shiga na bakwai. Sai in ce sai mun haɗa littafi na bakwai ɗin don jin yadda al'amarin zai kasance. Kamar da yadda kuka sani, Halimatu Sadiya ce ta rubuta muku labarin. Sadiya ai Kano ce ko Jalingo ce, ni ma ban sani ba ma dai. Amma dai Halimatu Sadiya ce ta rubuta muku labarin, ne ma ya ce. Li ta bar ku lafiya da ni da ku duka.